Muhimmanci hanyoyin da suka ratsa karkara, saboda in fa ba ku yi noma kuka kawo abinci ba, to wallahi ko gwamna bai iya sa hannu a takarda, don duk wanda ke jin yunwa ba aiki da ke iyawa.
Field Day wata rana ce mai matuƙar mahimmanci ga kamfanin Jimsan Smart Agric Nigeria Limited. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wacce ita ce 20 na watan 9 shekara ta 2025, wannan katafaren kamfani na Jimsan Smart Agric Nigeria Limited suka tara manoma da dama domin ilmantar da su akan abin da ya shafi harkar noman zamani da kuma yadda ya kamata a riƙa samun ingantattun iri da manoma za su riƙa amfani da shi, da ɓangaren samun taki, da kuma tattaunawa akan irin filayen da ya kamata manoma su riƙa amfani da shi a yayin noma, musamman ɓangaren noman shinkafa da noman masara, tare da wasu daga cikin abubuwa daban-daban da manoman ke nomawa. An gudanar da wannan gagarumin taro ne a unguwar Falwaya da ke garin Maraban Jos cikin garin Kaduna. Wannan taro ya samu halartar manya-manyan manoma tare da wasu daga cikin hukumomin da suka shafi ɓangaren noma. Mun halarci wannan unguwa na Falwaya cikin garin Maraban Jos, inda wannan kamfani ta tattauna muhimman batutuwa, inda da dama daga cikin manyan baƙi suka tashi, inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a. Bayan kammala wannan gagarumin taro, muka yi nasarar keɓe shugaban wannan taro, wato Mr. Anto Andy, wanda kuma shine ya wakilci mai girma ministan gona Abubakar Kyari, kuma shine wanda ya jagoranci wannan taro. Bayan kammala taron ne muka yi nasarar keɓe shi, inda muka ji ta bakinsa.
Ni sunana Master Anto Ambi Oga, ni Deputy Director ne wanda ma'aikaci ne na ma'aikatan gona na tarayya. Ni ne na lura da duk abin da ya shafi ma'aikatan tarayya a nan Kaduna State, State Coordinator kenan. A gaskiya wannan taro tana da muhimmanci sosai, musamman mun da muka zo nan mun gani, mun sani cewa ya kamata a yi taruka kamar haka domin a ziga manomanmu domin su kama noma sosai, domin mun san cewa population namu karuwa yake yi a wannan ƙasa. Dole ne sai mun dukuba domin mu yi noma, domin mu yaki yunwa. A wannan gonan noman zamani ya kamata manoma su rungume ta domin tana da muhimmanci sosai, musamman ga wannan trade wanda muke da shi na hamada wanda yake shigowa ƙasan. To dole ne mu rungume wannan noman domin mu iya mu kauce ma wannan hatsari na wannan hamada.
To a matsayinka na wakilin minista, menene ka gani a wurin taron na wanda zaka gabatar mai a matsayin rahoton wakiltar shi da kai, da shawarwarin da zaka bashi domin ganin manoma sun amfana da irin waɗannan taro da ake?
A gaskiya wannan taro, musamman wannan hanyar da muka bi muka zo nan, na ce a cikin rahoto na zan gaya ma minista cewa wannan hanya ya kamata a dube ta domin ta shiga gonaki ne masu yawa. Kuma a matsayina na wanda na rubuce shi, na ba da gaskiya na kai report ɗina, shi mai saurara ne zai saurare mu domin a yi wani abu akan wannan hanya.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro daga wurare daban-daban. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da namijin ƙoƙarin da wannan kamfani ta yi, inda ta tara waɗannan manoma da dama, sannan aka tattauna akan hanyoyin da za a bi a ƙara inganta harkar noman zamani.
Isa Musa ne. Allah ya kawo mu wannan yau 20 ga wata, Jansen ta tara al'ummanta manoma wanda yake tare da shi. Ya gayyato da malamanmu da sarakunanmu da masu unguwanninmu da fulawulan da jama'a. Kuma Allah ya saka Abubakar Ɗan Sadau da alheri. Wannan taro Allah ya sa yadda aka taru lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Jama'a sun ba mu goyon baya kuma mun gode. Kamfanin Jansen ta tallafa mana, ta yi yunkurin tallafa mana bisa noman zamani. An ba mu taki, an ba mu iri, an ba mu maganin feshi, kuma ba tare da cewa manomi zo ka aje ₦10,000 ko ₦5,000 ba. Ya yi mana tallafi bisa taimakonsa, taimakon Allah. Muna fata Allah ya inganta wannan kamfani na Jansen da alheri.
Man Ali Musa, wanda aka fi sani da Baban Baba Gana.
Duk inda aka ce taro ne na manoma, duk nisan shi ne bai mun nisa, saboda sana'a ta ce. Na yarda da cewa in na je zan samu ƙarin ilimi. Wannan yana cikin makasudin abin da ya kawo taron nan. Amma abin da yake faruwa shine manomanmu suna noma ta yaudara, ba ta gargajiya ba. Dan idan noma ta gargajiya za su yi tsakaninsu da Allah, babu wani manomi da zai amfani da takin zamani, babu wani manomi da zai amfani da maganin feshi. Duka wannan kaya ne da zamani ya kawo su. To me yasa kai za ka noma hekta 1 da buhun taki guda 6 zuwa 8, ni zan noma hekta 1 da buhun taki buhu 6 zuwa 8, kuma zan samu buhu 100 a hekta 1, kai za ka samu buhu 20 zuwa 30 a hekta 1? Ya kamata ka gaya ma kanka gaskiya cewa akwai wata dabara. Bambancin ni da kai iri ne, da kuma yarda da cewa zamanin ta zo, dole komai ya canza. Da yadda mutane ke tunani, dole mutum ya fita daga wannan tunanin. Kai ka tsaya ka tambaye kanka, kazan gidanku za a kyankyashe ta sai ta yi shekara take shiga tukunya, amma za a kawo wani kaza a kwana a sati 4 ya shiga tukunya. Kai baka gaya ma kanka gaskiya ba, baka san duniya ta canza da dadewa ba. Ai magana ka dinga tunanin ba za ka rungumi zamani ma ba taka ba. In ba za ka rungumi zamani ba, wallahi tallahi kai da talauci kun kulla alaka.
To, sunana Aminu Ibrahim Sharifai, I'm a professor na agronomy daga Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. So amma na ɓarin bincike na harkokin noma wanda yake Institute na Agricultural Research. Kusan ofis ina shine yake da alaka da irin waɗannan bikin manoma, ɗaukan dabaru a wa manoma. Don haka na walkici darakta na in zo nan wajen. Abin da ya bani sha'awa na farko shine inda aka sa wannan taro. Ba kowane mutum ne zai iya ƙoƙarin shigowa ba, amma yadda masu sa taron nan suka yi magana shine saboda manyan baƙi da ya zo su ga wahalar da manoma suke. Gaskiya shigowa ta nan wajen na ga gonaki na masara ko ina, kuma na yi sha'awar su. Mu babban abin da ya kawo mu nan, muna da haɗaka da wannan Jimsan. Mu a dai Najeriya mu muke da alhakin noman masara, dawa, wake, gyaɗa, auduga da sauransu. So mu muke fito da irin da muke bawa kamfanonuwa, ana ce masa foundation seed. Wajen mu suka zo suka samu waɗannan ire-ire. Kamar yadda shugaban nan ya faɗa, haka yake, yana samun tabbacin irin da ya zo ya ba manoma, ba shi da haufi a kansa saboda ga research institution ya same su.
Sunana Dr. Yakubu Hosaya daga NADF. Kuma akalla mun haɗa hannu da mutane kamar Jimsan a kusan duk jihohin wannan kasan. A sa muna wannan alakan da su domin mun san cewa su suna hudda da manoma, kuma idan wannan abun ya ci gaba, mun san cewa haka ne za a yi domin harkar noma ya bunkasa. Domin mutum kamar shi Jimsan, mun san cewa shi ma yana da misali rikin amana, yana so ya gan cewa mutane sun samu ci gaba. Mu ba mu da yawan da za mu iya mu zo mu same kowane manomi shi kadai, amma mutane kamar Jimsan su da suna da network din su, ya kamata a ce mun yi alaka da su, mun haɗa hannu da su, an samu ci gaba da ya kamata a samu a ƙasa.
Daga ƙarshe ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin shugaban wannan kamfani na Jimsan Smart Agric Nigeria Limited, wato Malam Abubakar Sa'id Dan Sadau. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana da aka tara wa'annan manoma da dama, inda aka tattauna akan yadda za a ƙara inganta harkar nomar. Ga yadda muka zanta da Malam Abubakar Sa'id Dan Sadau.
Sunana Abubakar Sa'idu Dan Sadau, babban shugaban manaja na kamfanin Jimsan Smart Agri Limited. Gayyace su ne manoman da kuma masu ruwa da tsaki na ɓangaren harkar noman jihar Kaduna da kuma Najeriya, don a zo a ga irin alfanu da ci gaban da muka kawo manoman wannan yanki, da kuma ƙarin nuna ma mutane cewa idan dai gwamnati tana nufi da gaske za ta taimaki manoma, to akwai hanya mafi sauƙi da za a taimaki manomi don alkhairin ya kai gare shi. Ka san so da dama akan yi ma manoma, ana lasa manoma zuma a baki, a ringa cewa abu kaza na kaza, abu kaza na kaza. Shi labarin harkar noma ba labarin baki ba ne. Kullum muna gaya ma mutane zahiri shine noma, dan ba a noma a kwamfuta, ba a noma a takarda, ba a noma a ɗakin bacci. Shi noma a filin da ake yin shi nan ake shi da an nuna mutane. So an yi wannan don a nuna ma mutane cewa wannan ilimi da aka ce an ba manoman nan Da ingantattun iraruwa da aka ba su, to su ga zahirin abin da suka yi. Da muka je gona, an ga irin goyayyaki da ke gonar. Inda ɗebo manya-manyan gonaki goyon masarar muka yi muka zo muka tara, wani zai ce ma so shi muka yi kasuwa. Amma ka zo gona ka ganin ma idanka, ka san da cewa ba hoto ba ne. In dai ka taɓa masara, ka san da gaskiya ita ce. So kaga an nuna ma bayanin da muka yi da baki, an gan shi a zahiri. Magana ta iri da ake tsoratar da manoma, wannan wata siyasa ce ta duniya. Kuma kullum nakan gaya ma mutane, idan ka ga mutum biyu suna faɗa, in kana iya ka raba su, amma kar ka shiga faɗan da ba naka ba. Wannan faɗan GMO faɗa ne na ƙasashen Turawa, manya-manyan kamfanona ne guda biyu ke faɗa. So don haka wannan faɗa ba na ɗan Afirka ba ne. Illoli da ake faɗa gare shi ba gaskiya ba ne. Kamar yadda nake faɗa cewa mu abin da ya bayyana gare mu zahiri, da shi za mu yi aiki. Labarin da wani ya halbo a mafarkar yada social media ya faɗa, mu ba ma aiki da wannan. Cibiyar bincike ta iraruwan Najeriya, wakilinta ya zo nan wurin, shugabanta an hira da shi, ina nan da rekod ɗin da ya tabbatar da cewa GMO bai da illa a ƙasar Najeriya, GMO bai da illa a matsayin shi na abinci idan an ci shi a Najeriya. So don haka mu iyakar maganar mu da ilimin mu na harkar bincike ta iraruwa, mun nan dogara ga ilimin da ake bayarwa a cibiyar bincike ta Zaria. So tunda har sun tabbatar mana da wannan, wallahi fa ni'ima.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran kamfanonin da suka shafi abin da ya shafi harkar noma. Da fatan za a yi koyi da wannan, wato haɗaɗɗiyar kamfanin nan na Jimsan Smart Agric Nigeria Limited, musamman na ganin an ci gaba da farkar da manoma akan harkar noman zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.